Wato, abin da ya sa nake dan malam. Shi ne ɗan adam da Allah ya halitta so yake ya ga ya yi aure kuma ya haihu. To alhamdulillah an yi aure kuma an haihu. To amma abin da ya biyo baya, wannan yaron na wajena Ibro, ni dai a duniyar nan ta Allah wato ni ya saka ni mata sun ce uku, to ni ya fi 20 ma ya saka ni.
Subhanallah.
Kullum ta Allah safe da rana da daddare ana kawo mun ƙarar biyu. Na rasa yadda zan yi da shi. Amma iya ƙoƙari ga baki ɗaya kakaf a cikin gida da waje na yi. To abu ne ya zo ƙarshe ya zo gargara. Na ce to abin da zan yi in zo wurin ka in nemi taimako. Ai mun alfarma Allah ya gafarta malam. Idan an yi karatu a makaranta, addu'a yara Allah yana ansa. A taimaka min yara su riƙa yin addu'a Allah shi ɗan Ibro.
Za a yi addu'a.
Yawwa. Yawwa.
In an tashi a makaranta ma za a sa yara su yi addu'a.
To ma.
Amma dai duk da haka ina da shawara.
To ba to na ji.
Na farko sai ka yi haƙuri, ka sa wa ranka haƙuri.
Haka ne.
Na biyu, kada ka gaji yaron nan, ka dinga yi masa addu'a Allah ya shirya da shi, ya ɗora shi a tafarki madaidaici.
Amin.
Sannan ka sa gyati matarsa ta dinga yi masa addu'a.
Gaskiya ne.
Kuma ka ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah shi ne mai komai mai kowa.
Haka ne.
Ba abin da ya gagari mulkin Allah. Yawwa, ya haƙuri. Amma eh, za a yi addu'a.
Na gode. An saka alheri.
Babu komai.
Shekaran jiya na hange ka a wajen da aka yi suna. Ina ba kiran yara daga nesa.
Haka.
Amma na ba za a yi ba ne.
Excuse, assalamu alaikum.
Sannu da lafiya ƙalau, ya kake?
Ya gari? Lafiya lau.
Wannan keken fa?
Jiya nan na siye shi. Jiya na siye shi saboda kisan su da mu irin mu gayu ba mu cika son yawo a ƙar ba.
Gaskiya yayi kyau. Yayi kyau.
So abin kuma wai keken kawai na ba wai dan rashin kuɗi ne sa na sai mashin ɗin ba, ban sai mashin ba ko mota ba, kina jina da kyau?
To ba.
Na sai keke ne saboda exercise, dan rinka dan rewinding ɗin jikina, ina dan motsa ƙashina, shine sa kawai na sayi wannan keken. Ya gari?
Lafiya ƙalau, ya aiki ya lau.
Ya yau? Ya kike?
Lafiya lau, ya kake kai ma?
Oh, thank you very much.
To ya kamata ai na kawo ma ruwa ko?
Eh, yana da kyau. Na sha rana wallahi.
To ina.
Na sha rana. Ai, mata in aka ganka da abin hawa kuma shi kenan sai a sadaka ma da rayuwa. Da an ganka da abin hawa shi kenan sai a sadaka ma da rayuwa. Ya yi fine.
Ai ko shi ne lallai. Lallai kin ga ai ai shi ne kuwa.
Ai, mai, mai,
Ai lallai kin faɗa gaskiya. Daga dugunawa fitsari aka ɗauke min keken nan.
mai.
Daga dugunawa fitsari. Kama ruwan da zai tsada shi.
Ya kura, ai, an samu akasara yau, an samu akasara yau, an samu akasara yau.
Shi ne aka ɗauke min keken. An samu kuɗin wa? Eh? Dama ku ne sawun ku na ƴan marƙa da anan ku na manyan shanu.
Shi kenan.
Ana kallon ku haka.
An samu akasara yau.
Eh?
An samu
Ke ki kiyaye. Wannan kana ƙara ganin ki da shi.
an samu akasara yau.
Eh? Ya kuma Allah ya sa ƙara ganin ki da shi. Aikin banza aikin wofi daga ɗaguna nan fitsari.
Keken banza ma.
A ɗauke min keke ɗaguna nan kama ruwa shi kenan a ɗauke min keke. Allah ya sa na ƙara ganin ki da shi. Mutumin banza mutumin wofi. Sai kuma Allah ya sa na ƙara ganin ki da shi. Ha haka za a yi rayuwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.